Ya gashi Allah ya kawo mu wannan rana. Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, Allah ya bashi jihar Kano a hannunsa, shine gwamna. Ke ce mahaifiyarsa, ta sanadinki ya zo duniya har ya samu wannan dama da Allah ya bashi. Ban san me za a ce ba, musamman godiya ga Allah ga kuma al'ummar jihar Kano.
Wallahi na zambe kullum a cikin godiyar Allah nake, kuma yanzu ma ina kan godiyar Allah, saboda abin da nake so na fi so wa matan Kano abin da ni nake so a raina. Yanda suke son Abba, suke son Kwankwaso, suke nema Abba ya gwamna nan, yau Allah ya kawo mu wannan matsayi, Abba ya zama gwamna. Mutanen Kano, ina yi musu murna, ina yi musu farin ciki. Farin cikin su a raina yana da yawa, kuma ina yi musu addu'a Allah ya sa su gama lafiya, mu ma mu gama lafiya. Kano tumbin giwa, Kano ta dabo mai albarka, ƙasar halacci, ƙasar amana, ƙasar tsoron Allah. Sun taru sun yi wani abin da za a yaba musu har abada, sun shiga kundin tarihi, ba za a manta ba. To saboda haka ina mai farin ciki, ina mai godiya ga Allah, ina mai godiya ga mutan Kano.
Ke ce mahaifiyarsa, na'am. Duk wanda ya san halinsa bai kai ki ba.
Wallahi da gaske.
Wani abu za ki iya ga al'ummar Kano, musamman kyawawan halayensa da su suka gani suka sama suka zaɓe shi?
Abba.
Na'am.
Abba ai mutum ne na gari.
Na'am.
Tun yana yaro.
Na'am.
Ban san shi da wani fanɗararren hali ba wallahi.
Na'am.
Na ɗaya dai akwai biyayya.
Na'am.
Na ɗaya Abba in gaya maka.
Na'am.
Mutum ne mai tsarki.
Na'am.
Saboda shi ko ya ɗau rigar wani ya sa ba tasa ba baya yi.
Tun yana ƙarami.
Wallahi na rantsi da Allah.
Subhanallah.
Hula suna yara. Idan za a kai shi gurin kakansu ran Juma'a haka muke yi. Sai a yi wa 'ya'ya kwalliya, kowa a yi wa ɗansa kwalliya, a ɗaɗɗebe su a kai su gaban baba ɗan makoyo.
Na'am.
Ke ta raba musu sukari. Akwai wata hula ta yayan ku.
Na'am.
Yayan ku na Gezawa.
Na'am.
Ni na ɗinka masa, amma sai ta yi masa kaɗan.
Na'am.
Sai aka shirya Abba, ni na shirya shi da hannuna, nake zo su tafi. 'Yan uwansa na ta jira tafi ba a ga hularsa ba.
Na'am.
Sai na ce bari in ɗauko wannan hular in sa masa. Ya dinga kuka, ya ce shi ba zai sa ba.
Na'am.
Wallahi a ƙarshe bai a sa masa hular ba, haƙuri yayi da tafiyar yana yaro.
Saboda amana.
Saboda amana.
Subhanallah.
Kuma wallahi na rantsi da Allah Abba baya sa rigar wani.
Na'am.
Kuma baya so wani ya sa rigarsa.
Na'am.
To saboda haka yaro ne cikakken yaro mai amana.
Na'am.
Kuma akwai shi da biyayya.
Na'am.
Kuma magana in ya gaya maka duk abin, ni dai in ya gaya magana ya yi min wata magana duk abu sai raina ya kwanta.
Na'am.
Saboda kowace ko magana guda uku ce, inda ɗaya mara daɗi wacce zan gaya masa, to sai ya kwantar min, zan ce amman, to sai ya kwantar min da hankali na yanda ƙirji na zai wanke, zan komo kan hanya in ce gaskiyar ka Abba.
Na'am.
Duk abin da zai gaya min, wato kaga sanda yake kai yara maka.
Na'am.
Ai yan uwansa maka.
Na'am.
Wato akwai sanda zai zo ya ce da ni, Hajiya, akwai kujera guda uku, na ba wani ɗaya, biyan wa kike so a ba?
Na'am. Wannan dama ki ya baki.
Dama ya ba.
Subhanallah.
To wallahi idan na faɗa zan ce wance da wance ne ya kamata, sai ya ce alhamdulillahi.
Allah sarki.
Wallahi ban ga san zai zo ba, sai ya je ya ɗauko takarda, sunan da na faɗa shi ya rubuta zai bayar.
La haula wala quwwata.
Bai san zan faɗa ba.
Na'am.
Wallahi ka ji na rantsi.
Na'am.
To Abba al'amuransa suna da ban mamaki.
Na'am.
Tunda ya tashi a haka ita mutum ne mai gaskiya, mai imani, mai riƙon amana, mai son ƴan uwa, yana da taimako. Tun yana yaro yake taimaka ƴan uwansa.
Allah sarki.
Wannan taimakon da yake wa ƴan uwansa yana yaro.
Na'am.
Yana sakandare. Wallahi har yau ƴan uwansa wani bai san taimakon da aka yi masa ba, amma ni yana raina.
Subhanallah.
Ka gane ko?
Na'am.
Mutum ne mai zumunci, mai son ƴan uwa, kuma ba shi da hiyana a zuciya.
Alhamdulillah.
Kuma yana da kula da addini.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allah ya taimake shi ya taya shi riko.
Amin.
Amma kuma babban abin da zan ƙara yin godiya ga Allah.
Na'am. Na'am.
Ina gode wa Ubangiji da ya bashi wannan dama.
Na'am. Na'am.
Ina gode wa wanda ya dasa shi akan wannan alkhairi.
Na'am.
Shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Masha Allah.
Babansa.
Na'am.
Kakan Kanawa.
Na'am.
Ina yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso addu'ar alheri, Allah na bashi shugabancin ƙasa tenuwa mai zuwa.
Amin.
Saboda duniya ta amfana ba Najeriya ba.
Amin, amin.
Kuma yadda Allah ya ba wa ɗansa wannan mulki.
Allah ya sa Abba ya tafi da halayya irin ta Kwankwaso, abin da Kwankwaso ya yi, Allah ya sa Abba shi zai dora a kai ya ci gaba da yi.
To amin, amin.
Allah ya masa albarka, Allah ba shi albarkar iyaye da kakanni da Kwankwaso.
Amin. Amin, amin.
Kuma ina yi wa uwar gidan Kwankwaso Dr. Hajiya Salamatu godiya a bisa ɗa'ata da kula da addininta. Kuma mutuniya ce ta kirki ta gari, ina yi mata murna ɗanta ya zama gwamna. Abin da zan iya faɗa.
To Allah ya saka da alkhairi.
Allah gode wa mutan Kano.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu kuma a madadin su muna addu'a Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Ki shekaru irin na mahaifiyarki Hajiya Mowa.
Amin.
Eh, amin, amin.